Wannan matashi wanda ya taso na Suleja, da yake da'awa irin ta Khawarij, da'awa ce wacce ta saba wa fahimta irin na malamai wanda suke magabata na ƙwarai, da'awa ce wacce za ta iya tahayyij na fitina a tsakanin al'umma. Saboda haka wajibi ne matasa su sani, za mu karanta inhirafatul aqida. Duk mutumin da ya taso da kowace irin aqida ya zo, ba tsamin baki ake dubawa ba, sashi a ma'auni na Ahlus sunnati wal jama'a ka gani, duba shi zuwa ga magabata na ƙwarai, ya suka gabata, ya suka gudanar da addinin, kafin tukunna ka ɗauka daga gare shi. Saboda haka rudun rudani na wani matashi mai tsamin baki ko zakin baki idan ya fito kai ya yaudare ka, ka tsaya tsam ka sa shi a makani ka gani yadda ya kamata, ina ya nufa, ina yake so ya je. Yawa, wannan shine abin da ya kamata. Yawa, saboda haka ba nuni ne akan jihadi ba fitowa da yin wato ainihin khutuba tare da me, tare da takwabi. Ita wata sunna ce wannan daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yin khutuba ne da takwabi. Eh, bal ma wannan ka san menene? Aqida ce daga cikin aqaid na sufiyya. Sufaye ne suke yin mene? Suke yin me? Suke yin khutuba da mene? Da takwabi. Ma baya cikin sunan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga tun daga nan an bata kenan, an ajiye dukkanin muqawimat na abubuwan da ya kamata a dasa addinin akan su, an kama wani abu da yake na daban. Saboda haka shi yasa wajibi ne, kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, dukkanin wani matashi ko malami wanda ya fito da kowace irin aƙida, gwamnati abin da za ta yi ba kama shi shine mafita ba, ku haɗa masa malamai. Duk rashin kan gado irin na Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya zo, cewa yayi qala mau'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nas duha. Saboda haka a haɗa masa malamai, ku yi shi ala ra'asil mala, NTA su haska, duniya ta gani, ku tara masa malamai, ku tara masa malamai, a zaunar da shi ya fara karanta shafi biyu na Alkur'ani mai girma da tajwidi, ya fara buɗe wajen. Bayan ya buɗe sai a fahimci ɗalibin ilimi ne ko malami ne ko kuma ɗan baki baki ne. Yawa, to daga nan kuma sai ku dasa shi ya kawo aƙidar da yake ɗauke da ita, ya kare ta, ya buɗe littafi ya karanta, wa yake da shi cikin magabata, a rasa masa malamai. In malamai suna ganin bai kai su zauna da shi ba, akwai ɗalibai tsaransa waɗanda suke da masters, wasu suna da PhD, wasu suna da digiri, su zauna tare da shi. Wasu sun sha karatu a zaune yadda ya dace, a zaunar da shi fa, ku fasa masa malamai. Kama shi ba fa shine mafita ba, dan idan an kama shi fawa kuka ƙara masa yawa. Saboda haka dasa masa malamai da ku zauna tare da shi. Wannan shine gaskiyar magana. Ya fito da dukkanin abin da yake da shi, abin da bai gane ba a fahimtar da shi, wanda yake da ƙaiƙayi akai a wayar masa da kai a kansa. In yaƙi, to daga nan kuma sai a ba da dama hukuma ta yi aiki a kansa. Amma kuskure ne ƙwarai da gaske mutum ya fito a lokacin farko kawai sai ku ce za ku yi ram da shi, za a kama shi, za a yi wani. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne. Kuma duk malaman da suka da baki akan wannan sun yi kuskure. Kuma wannan kuskuren ita ta faru a lokacin rigiman ba boko a farko, kowa ya san wannan. Malam a nan ya zauna ya ce kada dan kada han banda maganan abin da ya shafi cin mutunci da kamu, ku bari a wayar musu da kai. Aka tashi aka yi ta aka dinga maganganu akan cewa a'a wane ne wane ne yana tare da su ne yana wane ne. Amma daga baya fitinan da ya hango ta bata zo ta ci kowa ba. To wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Iyaka shawarin mu gare shi shine ka ji tsoron Allah. Na taba gaya masa wani shawari da na gaya masa, nace ka ji tsoron Allah. Malam a nan ya tsaya ya ce masa ka koma ka je kai karatu. Bayan yayi ƙarya wa malam akan cewa aqida su iri ɗaya ce. Ma jihadi ne shine yaƙan waɗanda suka tashi suke ɗaga wa musulmai hankali. Ga sunan a Zamfara, ga sunan a mene, ga sunan a Katsina, ƴan bandit, ƴan mene, ƴan kidnapping. Sai ka zo ka suma jihadi ne da idan kai zaka samu mene, zaka samu lada. Yawa, kuma za mu taya ka da addu'a in ma mu ba za mu iya ba. Shine gaskiya ne ai. Yawa, to amma wannan abun me yasa ka dage dolen dole sai jihad wanda yake kake ganin a fahimtar ka a yanzu yayi? Babu wanda yake maka inkari akan democracy kafirci ne. Dukkaninmu aqidar mu ne. Wallahi democracy kafirci ne, kuma ba ta cikin abin da ya kamata ta jagoranci al'umma ta kai su zuwa ga tudun nasira. Amma kuma wanda yake ƙarƙashin mulkin democracy yake jagoranta sa ba kafiri ba ne. Ya ce a kawo wajen, a kawo masa magabaci guda ɗaya, nace ga kanan da ɗalibanka. Ai kai ne babban babban hujja ai. Kai ma muftil am ne akan ɗalibanka. Kuma sannan kana zaune a Suleja.
Bayan kana zaune a Suleja, a lokacin kake ƙarƙashin mulkin democracy, ka sha ruwan demokradiyya, ka hau titin demokradiyya, ka tafi kotun demokradiyya, ka kai ƙara police station na demokradiyya. To ai ba mu da hujja a Najeriya da ya wuce ka. Kuma baka fita ba har yanzu a ƙasan. Ya kamata ne ka nemi ƙasan da ake shari'ar musulunci gangariya ka je ka. Amma da mu da kai, ashe idan da ka yi itilakin kafircin gaba ɗaya ana ciki kenan. Eh mana malam, to har yanzu ai bai fita ba. Uzurin da ya zaunar da kai a ciki, wannan uzurin shi ya zaunar da mu. Kafircin da kake itilakin sa wa shi da malaman mu, to wannan kafircin kai ma shi ya zaunar da kai har yanzu. Kaga kenan duka muna cikin mu da kai. In da ka ba mu kalma, kai ma karɓa a shahadu. Shine haka abin yake, malam. To wallahi malam, akwai matsala matuƙa sosai irin wannan tayyarul fikiri idan ya zawo, in ya taso, lalle akwai fitina a cikin sa, kuma ba mai ganewa sai mai hankali. Allah madaukakin sarki ya takaita mana fitina. Amma shawari da muke bayarwa shine kamu ba shine mafita ba. A zaunar da shi da malamai. Ku zaunar da shi da malamai kuma ku haska wa duniya ta gani. Kowanne ɗalibin da ya rudu da shi ya ga mene? Ya ga matsayar, in shine da gaskiya a bi shi, in shine da kuskure ya gyara kuskurensa. Wannan shine mafita. Amma ba a fara farfaganda akan cewa ya kamata a kama shi, ya kamata a ɓoye shi, ya kamata a yi kaza kaza kaza. Nan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu gane, shi kuma Allah ya fahimtar da shi addini.